Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida masu albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da dare. Da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah Ubangiji Allah ka kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon wani sirri mai albarka. Shi wannan sirri insha Allahu, ‘yan uwa, mujarrabun ne. An jarraba shi, an yi aiki da shi, masha Allah, alhamdulillah. Kuma kamar yadda muka gaya muku ne, insha Allahu duk wani sirrika na aiki irin wannan, to insha Allahu daga zarar mun samu lokaci ko kuma mun samu dukkanin mun samu abubuwan da muke so a kan sirri mai albarka irin wa'annan, to da zarar mun samu ko in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙarin kawo muku shi domin kowa ya amfana da shi. Kuma dai kamar yadda muke gaya muku ne, ya kamata mutum in zai yi amfani da abunmu, to gaskiya ya san dai akan mataki na gaskiyar lamari yake so ya yi, ba wai akan son zuciyarsa ba. Saboda me yasa muna shan kira akan irin wa'annan ɗin? Mutum zai ka ga wai mutum akan don biyan buƙatunsa zai ce wai a yi mar abu kaza. Ma'ana kuma wanda shi in bai san hakan ɗin saɓa ƙa'ida ba ne ba, to mu a wajenmu mun san hakan ɗin saɓa ƙa'ida ne. Ma'ana ka ga ba za mu iya yi mar ba kenan, ko ba haka ba? In dai abu ya saɓa ƙa'ida, to gaskiya ba za mu ma shi ba. Kuma abu in dai har ya saɓa ƙa'ida ma, kai ma in ka ɗauka ka yi amfani da shi, to insha Allahu ba zai yi ba. Saboda me yasa? Kamar yadda muka gaya muku ne, saboda duk abin da muka kawo a nan majamu'a ta gida tamu mai albarka, to insha Allahu duk abin da ka ɗauka ka yi amfani da shi, ma'ana walau wato ta wani fanni ne haka na daban na son zuciyarka ko kuma na son zuciyarki kuka ɗauka kuka yi amfani da shi, to nan ma muna da kamasho a ciki. Wannan dole ne a zaune take insha Allahu. To ba wai tare da ɓata lokaci ko kuma sauran wasu jawabai ba, duk da ma dai akwai jawaban da za mu yi shi akan shi wannan hatimi da kuka gani, ko kuma in ce muku wannan sirri mai albarka. Kamar yadda kake ganin su dai, wannan sirri mai albarka, insha Allahu da zarar ka yi amfani da shi akan wannan abubuwan da za mu gaya a kai, to insha Allahu za ka ga in dai ka ga wannan abun bai tashi ba, to wallahi tallahi sai dai in baka da ƙarfin mustajaba. In baka da ƙarfin mustajaba, to shine ko za ka yi ta gwada abu, sai ka nemi abun ƙarfin mustajaba. Wato ma'ana sai ka nemi maganuka na ƙarfin mustajaba wanda kawai daga ka yi aiki zai tashi. To shine gaskiyar lamari kenan. Amma in dai ka ga ka buga aiki, ka buga aiki, ka ga aiki bai yi ba, to gaskiya baka da ƙarfin mustajaba ne. In har kana ƙarfin mustajaba, kana buga aiki sau ɗaya, to in Allah ya so ya yarda aiki zai tashi da yardar Ubangiji akan abubuwan da kake so. To wannan dai kamar yadda muka saba kawo muku ne. Wato wannan lamari insha Allahu in har kuka amfani da shi, shi dai wannan sirri mai albarka na firraƙu ne. Kuma kamar yadda muka saba kawo muku ne in Allah ya so ya yarda. To na firraƙu ne. Wato ma'ana ana so a ma'ana wa'ansu san firraƙu, wa'ansu kuma za a musu da Hausa. Firraƙu dai abin da ake nufi firraƙu, raba mutum da wani. Wato ma'ana ko wata ce a gidanku, wato kuna ga shi wanda kuke so, wanda take so ɗin ba mutumin kirki ba ne ba. To wannan ba laifi, kafin a yi aure za a iya raba su, ko ba haka ba? Saboda gudun abin da zai biyo a baya. Ko kuma wani ɗan gidanku ne yake son wata, ita kuma ba mutumiyar kirki ba ce ba. To wannan za a iya raba su. Ko kuma kana son wata, kuna soyayyar ku da kai da ita. To kun ɗauki tsawon shekaru kuna soyayya da kai da ita. Sai kuma daga baya wani wanda ya zo ya fi ka kuɗi ya ce zai biyo ta wani fanni. Wato ma'ana kenan zai zo ya nuna kuɗi a gidansu. Su kuma can gidan naku, can gidan nasu, kai da ka fara neman ta su juya ma baya don akan wancan ya fi ka kuɗi. To gaskiya wannan lamari kaga akwai cutarwa. Ka kai ka sha wahala akan yarinya, kuma an zo daga baya An zo an nuna ma wancan ya fi ka kuɗi ko? To gaskiya za ka iya amfani da wannan abun in Allah ya so ya yarda. Wannan abun ga nan dai, ga nan wannan hakurin da ko ga an bubbuɗa, ga su nan guda biyu wanda ga an bubbuɗa. To in daga zarar ka yi rubutu, in ka buɗe kafin ka rufe za a sa suna. Eh, duk sunan da kake so za ka iya sawa. In sunanta kaza ne, to sai ka sa sunan nata, sunanka a sama, sunanta a ƙasi. Ko kuma in namiji za a raba, sunansa a ƙasi, sunanta a sama. In ke ce za ki raba kenan. In kuma kai ne za ka raba, to ga nan dai insha Allahu. In mutum bai gane ba, to ga nan zai tuntuɓe mu ta wannan lambar wanda muka sa, ko WhatsApp ko kuma dai tuntuɓar kira haka insha Allahu. Kuma daga zarar, wato ma'ana, ka kalli dan kana kallon abubuwan mu haka daga mun saki, to sai ka danna mana subscribe, kuma sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Eh, in an gama rubutun za a hau saman bishiyar tsamiya ne, shi a sako a jikin ƙoyi ake.